أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شفيعه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai ƙaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komi ba sai don ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa, wanda muna nan cikin izu na 9, za mu tashi kuma aya ta 57 in Allah ya yarda. Shafin ula'ika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajid lahu nasira. Wannan shafin idan ka da Qur'ani mai shafi shafi yana ɓarin dama. Ayar da za mu tashi akai kuma daga ita sauran aya ɗaya shafin ya ƙare. Wannan tafsiri yana zuwa ne daga Masjidu Ibn Taymiyyah da ke gabar da Mega Station a wannan gari na Gombe a kuma ƙasar Najeriya insha Allah. Yau 6 ga watan 3, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da a kalandan sararin da baya tsinana a mutane komi. Wai yau 8 ga watan 9, kalandan 8 ga watan 9 ko? To ka gani? Mai rubutawa ma tsabar salari baya isansa, 8 ya saka. Tsinanniyar kalanda fa kake ji. Duk sunan gumaka ne ma, January gunki ne, February gunki ne, sai kun bauta wa gunki ake biyan ku salari. Allah ya sa ba ma ci. 9 ga watan 9, miladiyan haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam, in ya tabbata a sunna ma fa babu tabbas date ɗin. Ba tabbas date ɗin. Yawwa. 20 ga watan 20 ne kenan za a ce? 2024 ko? To shikenan. Ni don ba rage wannan date ɗin ba ma ba matsala ba ne. Ni ka ganni bani da wani matsala da salary. Yawwa. Bani da matsala da shi. Amma ni ma'aikacin gwamnati ne kuma kowa ya sani. Thumbprint ne aka ce sai ka je ka yi ka samu salary a Gombe. Ko ba haka ba ne? Wani daga Tudun Wada zai tashi ya tafi har Pantami. Zai je yi thumbprint saboda ya samu salarin duniya, abun duniya. Wani har wani gari ma zai je. Za dai a je lahira ko? Ko ba za a je ba ne? Za a je. Wannan shine kaset ɗinmu na 191. An gane? Za mu tashi akan ayoyin da muka tsaya kafin jawabai su biyo baya. Ƙila wannan tafsiri za mu yi yau shine tafsiri kusan na ƙarshe kafin ku sake jina ma a Najeriya taku sai kun jima. Wallahi. Insha Allah, ina muku fatan kuma Allah ya ba ku irin wannan damar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار. سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Kuma me?
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na'am, bayan ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda muka ji a wancan sati, Allah ya magana akan waɗansu mutane kafirai da kuma makomarsu. Kuma shi Qur'ani, idan Allah yana magana akan abu, wani lokaci ba yana keɓance akan waɗanda yake magana da su ba ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ba. Idan ka jana maganan kafirai, har wannan zamanin ne. Idan ka jana magana akan munafukai, har wannan zamanin ne. An gane ko? Kuma zai iya yiwuwa kana musulmi, sunanka musulmi, ka yi aikin kafurci, kuma ka je ka shiga wuta tare da kafurai. Allah ya sa ba mu ciki. Duk mai tauraron wannan tafsirin, Allah ya sa baya ciki. Da wanda baya sauraro ma, in dai musulmi ne, ba ma fata shiga wutar jahannama. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda wutar jahannama, kamar yadda muka wuce, akwai misalai da yawa akan ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka saka mutum a wutar jahannama na saƙon ɗaya na agogo, saƙon haka, in aka cire ka aka mai da kai aljanna, sai ka yi shekara 70 kana jinyan wannan saƙon ɗaya. Dalawa za ka burace shiga wannan wutar? Amma kar ka manta, akwai wasu matsiyata a ƙasar nan a Najeriya, su can suka zaɓa ma su shiga. Wallahi can suka zaɓa su shiga, tunda ana musu wa'azi tamkar ba sa ji. Haka ne? A cikin sura ta 36, suratul Yasin, Allah ya buga mana misalin wasu mutane. Allah ya ce waja'alna min baini aydihim saddan.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Akwai waɗansu mutane da Allah ya kwatanta mana a cikin wannan sura, suratul Yasin, idan ana wa'azi, yanda ka san an saka wani toshiya ko rufe ne a gabansu da bayansu. Kuma yanda ka san mutumin da ake ta masa ga abu a ƙasa ne, aka ɗaga kansa sama, zai ga abu? Ba zai gan shi ba. Kuma Allah ya ƙara buga mana misalin irinsu a cikin sura ta 7.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Ya suke?
أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون.
Ghafilun.
أولئك هم الغافلون.
Wannan sura kwance aya ta zo cikin izu na 17 a Ƙur'ani, aya ta 179, kuma farkon shafi ne ayan take a cikin suratul A'raf. Allah yake faɗa, yake cewa walaqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Wannan jahannamin da ka ganta, Allah ya halicce ta da yawa daga cikin mutane da aljanu za su shiga. Kama an tambayi Allah su waye masu shiga irin wannan wutan, Allah ya ce na farko daga cikin su lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da suke da zukata, zuciyar nan ba ta tuna musu alkhairi, kullun sai sharri. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da ido ba sa ganin gaskiya da ido. Walahum adhanun la yasma'una biha, Suna da kunne, in fatan kunne ne sun fika, amma ba sa jin gaskiya da shi. Allah ya ce ula'ika kal an'am, mutane suna nan kamar dabba. Balhum adal, sun ɓace. Allah ya ce ula'ika humul ghafilun, waɗannan su ne rafkanannu. Allah ya sa ba ma ciki. Duk lokacin da ya zama za a dinka maka wa'azi da Qur'ani, to idan baka ji wa'azin Qur'ani ba ma, da me zaka ji wa'azi? Eh, walau annahum amanu, da sun yi imani, la fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah da ya buɗe musu rahama, ƙofofin rahama da yawa. Amma ina za a yi to mutum wa'azi yanda ka san zagin shi ake yi. Yanzu don Allah ku duba shugabanninmu a wannan ƙasa. Wa'azin ne ba sa ji? Ba sa jin wa'azin ne? Suna ji. Bari mu shiga cikin Ƙur'anin ka ji wasu ayoyi yanzu nan akan abin da ke faruwa a Najeriya nan. Na farko da Allah ya magana akan mutane kafurai, sai da yake magana yake cewa walladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata aiki nagari, aiki na ƙwarai. Daga an ce musu, an gane ko, ga ayar Allah, idza tuliyat alaihim ayatullahi zadatuhum imana wa ala rabbihim.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Daga an karanta musu ayan Qur'ani zabura suke, kuma ba wanda suka dogara da shi sai Allah. Amma idan banda tsinanci, kai da ayoyin Qur'anin ma kake faɗa, haka ne? Da ayoyin Qur'ani kake faɗa, kuma wallahi kana jina, baka isa ka ce baka jina ba, don wallahi baka isa ba. Wallahi kana, wallahi yana ji, wallahi yana ji. Kuma wannan wa'azin sai an kai masa har ofis ɗinsa sai ya ji.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Inna Allaha kana azizan hakima.
إن الله كان عزيزا حكيما.
Wannan ayan Allah ya ce wanda suka kafurce da sanu za mu shigar da su cikin wuta, duk lokacin da fatotun suka ƙone za a canza musu wata fata. Duk duniya, duk duniya in dai a zunubi ne, babu wanda suka fara kirkiran zunubin da ba a yi ba a duniya sai mutanen Annabi Lut. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Babu. Allah san da ya faɗa, in dai luwaɗi ne a duniya, ba mutanen da suka fara yin luwaɗi suka kirkire shi, inji Allah, sai mutanen Annabi Lut. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin a innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Babu. Amma kai tsabar kana son duniya, ka shirya za ka yi shekara 1000 ko shekara 100 da kai kai tsinanne ne, wai ka zo ka saka hannu a yi auren jinsi a Najeriya saboda uwarka ta tsine maka. In ba wanda uwarsa ta tsine masa ba, ina zai zo shi? Wai kana ansa musulmi ka saka hannu a yi auren jinsi, kana faɗa da waye ne? Da Allah kake faɗa. Wanda ya ce zai faɗa da Allah zai share? Ina azaban da ake yi wanda ya yi luwaɗi fa, a hadisin Annabi, Annabi ya ce a je a samu abin da ya fi kowanne tsayi a garin, daga can za a tunkuɗo shi. Me ya fi komai tsayi a garin Gombe? Ba ƙarfen kuros ba? Sai an hau da mutum can a jefo shi yana faɗo, Annabi ya ce a bi shi da duwatsu sai ya mutu. Ga azaban faɗowan kuma a bi shi da dutse. Duk wanda ya luwaɗi fa azabarsa kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, duk wanda aka same su suna aikata irin aikin mutanen Annabi Lutu, Annabi ya ce a kashe su. Amma kai saboda son duniya ka zo ka yi signing a ƙasar musulmai wai a yi auren jinsi, a yi luwaɗi saboda za a baka kuɗi. Ba mu amince ba. To don haka duk wanda yake so ya tsira ya kama Allah. Wanda ya aiki na ƙwarai, Allah ya ce sanudkhilhum, da sannu za mu shigar da shi jannatin, wata irin lambu, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai na zuma da madara da duk kayan da ka sani na shaye-shaye yana gudana a aljanna. Kuma gudanan da yake yi shine a kofuna yake gudana akan abin da yake zagawa da shi. Kana buƙata ba sai ka mika hannu ba, in ji Allah. Abun kofin ne zai zo shi kawai ka ji shi a bakinka kana sha kawai. An gane fa? Qutufuha daniya. Kana kan gado in kana bukatan apple ba ya ka tashi ba. Ƴaƴan suna nan suna rito a saitin gadonka.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Su da waye?
لهم فيها هم وأزواجهم فيها على الأرائك يتكئون.
Hum wa azwajuhum. Dan Allah mu nemi aljanna mu bar matsiyatan nan duniyar nan. Dan Allah mu nemi aljanna mu bar musu duniyar nan. Su je su cinye ta, su yi abin da suke so da ita wallahi. An gane? Aljanna fa idan Allah ya saka a ciki, mata 70 zai aura maka. Wa zawwajnahum bihurul ain. Allah ya ce akwai 'ya'yan itatuwa wanda ka taɓa gani da wanda baka taɓa gani ba. Allah tsabar 'ya'yan itatuwan sun yi yawa ma sai ya ce sun yi kamanceceniya da juna. Kullama rizqu minha min thamrati rizqan qalu hadha alladhi rizquna min qabl wa utubihi mutashabiha. Aful kadai na aljanna, aful kala kala. Yanzu kai aful kala nawa ka sani a duniya? Bai wuce uku ba. To akwai aful kala kala a aljanna yafi miliyan 20. In an dawo mangoro yafi miliyan 50. In an dawo ayaba yafi miliyan 100. Haka suke a aljanna. Allah ya ce suna kamanceceniya da juna ne. Yau gashi nan akan taliya mutane suna shan wahala. Taliya naira 950. Taliya malam. To don Allah mu bar musu abin da suke nema a duniyan nan, su je su yi ta tarawa, za su je a tambaye su a lahira. An gane ko? Sai Allah yake aljannan nan komai zaka samu, jannatin tajri min tahtihal anhar. An gane ko? Goramin suna gudana a cikin ta. Khalidina fiha. Allah ya ce lahum fiha azwajun mutahhara. Kaji fa? Allah ya ce suna da wasu mata tsarkaka. Matar aljanna ba irin matar duniya ba ne, bata san bakar magana ba, bata iya yawo ba, bata hawaye, bata haila, bata fitsari, bata bayan gari. A nan duniya lokacin in kana tare da wata matar a ɗaki, in ta yi tusa ba sai an yi sati ana jin warin tusan a ɗaki ba. Ka nemi Allah mana, ka kama Allah malam. Ba su san wannan ba. Ba a gajiya balle a zo a kwanta a huta. Mata 70 wa zawwajnahum bihurul ain. Mata 70 za a aura maka. Ai kai ko kai ne jaraballe, mata 70 sun ishe ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma matan aljanna ba irin matanmu na duniya ba ne. Mu nemi lahira. Ka san matar aljanna duk yadda ta yi make up ta yi kyau, a wuni ɗaya make up ɗin ya ƙare kyansa. Haka ne? Haka ne? To ita matar aljanna idan ta zo ta maka make up, in ka kalle ta kuna hira, in dai ka kau da kanka za ka kalli ta biyu, kafin ka dawo Allah ya programming ɗin wannan ta fi kyau ɗazu sau 10. An gane? Amma matanmu na duniya fa da ake ta bibiyan su, ba ta shekara 60 za ka je ta fara kiran wayo inna baba'a. Haka ne Alhaji Adamu? Yawa. Zama wayo inna baba'a, tashi wayo inna baba'an. Ko ba haka ba ne? Bicca an ɗon nawa, a hitira an darata. Ko ba haka ba ne? Liyo o mi wawata mi nyama nyiri ɗi woodi zafi a ciki. Ko ba haka ba ne? Shekaru yake jawa. Haka ne? To duniya fa kenan. Lahum fiha azwajun mutahharatun. An gane ko? Muna da mata tsarkaka a cikin aljanna. Allah ya ce wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Kaje ka duba hadisin Annabi, za mu shigar da su wata inuwa, special inuwa. Manzon Allah ya ce inda za a samu mahayi mai gudu wanda ya fi kowa gudu, in aka ɗaura shi akan abun gudu sai an yi shekara 1000 na duniya za a ƙure wannan inuwar aljanna. Wata bishiya ce take a aljanna, inuwar ta Annabi ya ce mahayi sai ya yi shekara 1000 yana gudu a ƙarƙashin inuwar bai ƙure ta ba. Allah ka samu na ciki. Mu nemi lahira, mu nemi aljanna. Waɗannan mutanen za su iya raba mu da Allah. Wallahi kaga yunwa, kaga kafurci, talauci kanin kafurci ne. Talauci in yayi yawa za ka yi sabon Allah. To mutanen nan abin da suke so su jefa mu, saboda wallahi wasunsu sun fara gane ma ba su tun daga duniya ma ba su da rahamar Allah a lahira in sun mutu haka. Baka ga wani jahilin gwamna kwanan nan abin da ya fito yake faɗa ba? Ka gane damun yawanci gwamnonin nan da sanatoci da res ƴaƴan talakawa ne suka yi kuɗi suke so. Ka san idan mutum bai saba da abu ya same shi, ya kai gani yadda yake riƙe abu. Damun duk ƴaƴan talakawa ne, ƴaƴan garin kwaki ne da rogo.
Na rantse da Allah, kwanan nan wani gwamna kana kallo, ai ka san gwamnan ina ne, tsabar ya raina mutane, bai ma fa iya lissafi ba, bai san ma nawa ne biliyan ba. Wallahi wannan tsinannen gwamnan bai san ma nawa ne biliyan ba. Wai an ba da gyaran borehole 25 a kimanin biliyan 1 da biliyan 200. Kun ji ko ba ku ji ba? Wannan dai ka gan shi ka san ɗan talaka ne, ɗan garin kwaki ne wannan. Bai taɓa riƙe naira biliyan ba wataƙila. Saboda rainin hankali ka fito a social media, an gyara borehole 25 a kimanin kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 2. Borehole 25 a Najeriya ne fa ake wannan abubuwan. Borehole wai gyara ne fa, ba sabon tonawa ba. Shi yasa na ce muku ko wani lokaci in ba kukan kura ake akan mutane ba, akwai matsala. Da lokacin da yake maganan nan wani ya kukan kura ya je kulfe shi da mari tukunna. Allah sai ana musu haka fa. Kuma ina giya muku, Ƙur'ani ya giya muku, tunda sun ƙi su magance 'yan ta'adda, to Ƙur'ani ya ce ku magance kanku. Ba ni na faɗa ba, wanda ya ce ni na faɗa sai na ci. Wallahi tallahi. Ni ka san ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Kar ka yadda ka ce Sadiq Pharmacy wai ya ce, kuma abun da Allah ya ce mu faɗa, wallahi sai mun faɗa, ko da kana cinyan uwarka ne, sai mun gaya maka. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Allah ya ce
أعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Tsaya a nan ma'aran ma. In tambaye ku, duk masallacin nan wa yake da adda nashi ne ya saya? Uban waye hana kaka sayi adda? Babu. Ƴan kala da suke sayan adda, gwamnati suka je aka musu sanin su sayi adda don uwarsu? Wanne irin rainin hankali ne ake mana a Najeriya ne? Bello Turji da mutanensa, gwamnatin Najeriya ta masa sanin yake da bom da bindiga don uwar gwamnatin? Eh? Ka je ka sayi bindiga. Ba uban da ya hana ka sayi bindiga a Najeriya, wallahi babu shi. Ka sayi bindiga, ka je a gwamnatance a maka rijista. Ba na goyon bayan wanda zai sayi bindiga don ya ta'addanci ko ya harbi wani. Ka sayi bindiga don ka tsare kanka, Ƙur'ani ne ya faɗa. Ba uban da ya hana ka, ko a dokar gwamnatin Najeriya ba wanda ya ce ba za ka sayi bindiga ba. Babu wallahi. Tunda sun kasa su magance 'yan ta'adda, ku sayi bindiga kuma ta rijista. Ɗan ta'adda zai taɓa ka, ci uwarsa, ka ci ubansa. Kai, akwai zagi a Ƙur'ani ko babu? Wallahi sai ka kawo ayan. Wallahi sai ka kawo ayan. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله واسعا حكيما.
Allah ya ce duk wanda ka je yana magana yana ɗaga murya, an taɓa shi ne. An taɓa mu ko ba a taɓa mu ba? Ba uban da ya isa ya hana mu magana wallahi. Duk wanda yake ji na, inda ɗan Najeriya ne, in kana da hanyar zaka mallaki bindiga, wallahi ka mallaka. Ka je a maka rijista a gwamnatance. Ya zama kar ka yadda ka mallaki bindiga ta wata hanya. Ana ji, a ka'idan gwamnati yanda ake mallakan bindiga ka mallake ta. Ga Libya nan, ko kaman wannan yaron a Libya yana da bindiga. A Libya, saboda 'yan ta'adda sun yi yawa, tun da aka buɗe rumbun bindigogi a Libya, kowa ma na da bindiga. Mu haɗu da wani ya ce akan recharge card ya saya, ya saka bai shiga ba, ya mayar shago ya ce masa ya canza masa. Wallahi mai shagon bindiga ya ɗauko ya nuna masa, ya ce maka bar nan ba zan fasa kanka. To mu ba irin wannan mallakan bindigan da 'yan Libya suka yi muke so a Najeriya ba, a'a, ba irin shi muke so ba. Yawwa, yaushe zaka na tafiya irin waɗannan yara ƙanana wanda karmami suke ci a jeji? 'Yan ta'addan nan fa wasu kana kallon su iska ma zai iya hure su. Bindiga suke da shi suke mana barazana ko? Gwamnati ta ba da dama mana duk matashin da an san ba zai wannan ba a mallaka masa bindiga, 'yan tauri, 'yan waye. Kai, bacewa ma fa yana da ranarsa. Bari in gaya maka gaskiya. Akwai layi, akwai ayan layan zana a cikin Qur'ani, in baka sani baka sani. Yanzu ka karanta ta ba, amma bari in gaya muku yadda ake sarrafa ta ba. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan.
In ka karanta da yaƙini kafa bakwai ka doshi abokin gaba, sai dai ka gan shi ya je zai fitsari. Mun bar Qur'ani ne. Ana rainin hankalin ya fara yawa a Najeriya yanzu kam. An gane ya yi yawa. Bayan haka malamai ku dinga jan bakin ku, muna magana. Muna magana malamai, in baka sa abu baka da hujja mai ƙarfi, kar ka zo ka yi magana. Yanzu don Allah don Annabi ku duba tsabar renin hankalin da ake yi fa. Yanzu a NNPC ma lita ya kai 925. Haka ne? Ka ji fa wai shi shugaban ƙasar naku ya tafi wata ƙasa kamar China ya je ko? Yana China, wai a ƙasar Najeriya aka yi wuru-wuru kafin ya dawo. Ai ka ji wani malami yana faɗa. Wai har an ƙara man fetur. Uban waye sai ya ƙara man fetur a Najeriya in ba da sanin Tinubu ba? Babu shi. Haka ne? Amma haka malamin ne ya ƙeƙashe idonsa, babanmu ne. Dattijon arziki, amma ni na rasa me yake damun shi. Ni dai ban gane har yanzu me ke damun shi ba. Amma ka fito ka ce wai kafin a dawo wai saboda ana so a haɗa Tinubu da ƴan, to Tinubu kan tun yaushe aka haɗa mu da shi don uban mutum? Tun yaushe aka haɗa mu faɗa da Tinubu? Na rantse da Allah akwai inda in ka je kana cewa Tinubu kashe kaza yanzu a Najeriya. Haka ne? Tun da nake a Najeriya ban taɓa ganin shugaban ƙasa mai baƙin jinin Tinubu ba. Kuma bari in gaya muku wani lokaci kai, wani lokaci baƙin jinin nashi ma fa ba shi kaɗai ba ne. Gwamnoni suna daga cikin masu ƙara masa baƙin jini, yana ba su abu ba sa bayarwa. Sanatoci, 'yan majalisa, an ce ba mugun sarki sai mugun bafaje ko? Kuma na biyu ba shi da masu ba shi shawari mai kyau. Duk mashawarcansu ba mutanen arziki ba ne. Amma mu ka fito kana matsayin malami, babanmu, kakanmu, muna ganin ka da mutunci da kima da daraja, wai ka zo ka ce an ƙara man fetur. Hu, Tinubu ma bai sani ba. Ai uwar Tinubu ma ta sani, balle Tinubu. Wallahi ta sani da shininta. Sai kawai mu yadda. Ni dai malamai su dinga yiwar kansu, don wallahi yanzu mabiyansu yanzu irin wannan magana, wannan wani wanda ya magana sau biyar, ai ya rasa mabiyansa, ya rasa mabiyansa da yawa. Karanto mana ayan gaba dai. Inna Allaha ya'murukum, aya cikin tafsirin muke.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Kaji ko? Kaji? Ƙara maimaita masa ayan, bai ji ba.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Da Allah akwai Bayarbe a nan? Ya zo yana fassara ayan nan yana yi da Yarbanci don Allah. Ba Bayarbe? To ku bar ni in na gama zan yi da Yarbancin ma. Muka ayare mun iya shi. A'a, bari kar ka zo a nuna ka, wataƙila kai matsoraci ne. Bar ni zan fassara da Yarbancin ma. Eh. Wallahi Allah ne ya faɗa. Kar ka ce ni na ce. Da shugaban ƙasa, da senatoci, da reps, da gwamna, da chairman. An gane ko? Ku ji abin da Allah ya faɗa. Inna Allah, inna wa anna littawkid. Inna Allah ismul jalala. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Kume da amano, kasa wannan ayan masu kai Allah adili ne. Asalin wannan ayan ta sauka akan Yahudawa ne, ba musulmai ba. Kiɗin Ka'aba a hannun wasu yake, Yahudawa. A zamanin Annabi su sai na Aliyu suka karɓo kiɗin. Suna karɓowa Allah ya saukar da aya yadda tun da gadon kiɗin a hannunsa yake tun tale-tale a mai da kiɗin. Ka gane adalcin Allah. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra.
Ki a hannun wanda ba musulmi yake ba lokacin a Ka'aba, na Ka'aba da ake budewa, su Sayyidina Aliyu suka je suka kwato, suna kwatowa suna isuwa fadan Annabi. Daga fadan Allah aka sauko da wannan ayan a mayar da kiɗin wajensu, don abun kaman sarauta ne, gada suka yi. Musulunci baya zalunci. Ka duba fa, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya ce ku ba da amanoni, ku mai da su wajen masu shi in kun ɗauki amana. An gane ko? Wa aufu bil ahad, innal ahda kana mas'ula.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Za mu tambayi duniya, ba ku za ki tambaya da kuke gaban mu ba. Da Allah, in za a rantsar da in za a ba wa shugaban ƙasa mulki, yana rantsuwa ko baya yi? Ka san rantsuwoyin da suke ciki a kundi? A kundi cikin rantsuwan da yake yi shugaban ƙasa da gwamna da sanata da res da kowa, ka buɗe kunnanka da kyau, kowa ya kake ɗan siyasa, ka ji da kyau, Allah ne faɗa. Ka rantse da Allah, ala tsitsitsi, ala tsine uwar mai ƙarya in baka yi wannan rantsuwar ba. An gane ko? Ka tsine, ayi ala tsitsitsi, wallahi ayi ala tsitsi. Duk wani wanda aka ɗauko wani mukami aka bashi, ayi ala tsitsi idan babu oath na rantsuwa a jiki. Ayi oath kaza, sai ka yi rantsuwa. Bari ka ji duk abin da suka yi rantsuwa a kansu. Shi cikin rantsuwan da shugaban kasa yake yi da gwamna da sanata da kowa shine sun ɗauki alkawari duk talakawan Najeriya ba mai shan wahala. Wallahi cikin rantsuwar ana shan wahalan ko ba a shan wahala? Cikin rantsuwar da suke yi, ba za su bari a zubar da jinin ɗan Najeriya ko ɗaya ba. Ana zubarwa ko ba a zubarwa? Cikin rantsuwar da suke yi, za su wadatar da 'yan Najeriya da wutan NEPA. Ya wadata? Za su wadatar da mutane da tsaro. Babu bambancin ƙabila a musulunci. No tribalism, no universalism, no nationalism, no internationalism. A musulunci babu haka. Haka ne? Domin in mun tafi cikin sura ta 49 cikin suratul Hujurat, aya ta 13, Allah me ya ce? Ka gane musulunci haɗin kai yake so. Me Allah ya ce? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Amma
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allahu akbar. Inna Allaha khabirun.
إن الله خبير بما تعملون.
Shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, President of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu shine sunansa ko? Tsabar wani da tsinanci ma da ya tashi tafsirin sunansa, wai asalinsa ma Bahaushe ne, wai Bola Bala ne. Tinubu wai Tanimu ne. Mun ji. Amma akwai 'yar jarida da tambaye shi, in ƙarya ta yi ba za ta fita faɗa ba, me zai yi wa arewa? Ya ce ba komi. Haka ne? Ba zai yi ba. Yau Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, kafin ya mutu sanda ya bamu ya describe mana waye shugaban ƙasar Najeriya. Haka ne? Yau ma shuna nawa lokacin da yake gwamna a Lagos na 'yan arewa wanda ake markaɗe su, ake kuran 'yan arewa a Lagos, mutum nawa? Saboda mu 'yan arewa yadda ka san salansan jirgin ƙasa haka muke, tul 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 muke. Yanzu za a gana mana azaba, yanzu za a manantar da mu azabar. Kuma me yayi a arewan yanzu? Me yayi? In ban da fitina da yake kunna mana, a kunna fitina can, a kunna fitina nan. To cikin rantsuwan da gwamnoni suke yi, idan ba su sani ba ma gwamnoni ko shugabannin ƙasa, ba ka yi boko ba, jahili ne, mulkin kake ƙauna, babu shugaba musulmin da ba ba shi rantsuwa da Ƙur'ani ba. Haka ne? Dan Allah, an ba shugaban ƙasa rantsuwa da Ƙur'ani ko ba ba shi ba? An ba wa gwamnoni su yi rantsuwa da Ƙur'ani ko ba ba su ba? Ƙur'ani wallahi sai ya ci su tun daga duniya. Ƙur'ani ba ƙarya ba ne. Wallahi in ba su cika amanan da Allah ya ba su ba.
Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Babu wani tribalism a addini. Ka ji abin da Allah ya faɗa a cikin sura ta 49, Suratul Hujurat, aya ta 13. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, inna khalaqnakum, mu muka halicce ku, min zakarin, daga namiji Annabi Adam, wa unsa, da mace Nana Hawwa'u. Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban, sannan muka sanya ku different countries and nations. Dan Najeriya yana sha'awa ya je Saudiya, haka ne? Dan Saudiya yana sha'awa ya je American, dan America yana sha'awa ya je London. Ba don komi Allah ya kawace li ta'arafu ne, don ku kaunaci juna, ku so juna, ku san juna. An gane ko? Li ta'arafu wa qaba'ila, Allah ya sanya ku kabilu daban-daban. Babu wata kabila ko yare a duniya da yafi wani. Inda da akwai wani yaren da zai fi wani, da yaren Larabci ne Qur'ani. Amma babu wani yare, babu wani Bayarbe da yafi Bahaushe, babu wani Bayarbe da yafi Bafulatani, babu wani Bayarbe da yafi Kanuri, babu wani Bayarbe da yafi Batangale. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Inna Allah, lalle Allah, khabirun, mai ba ku labari ne, bima ta'malun, da abin da kuka aikata. Kar ka ga kana Bayarbe, bari maka Yarbanci ka ji da kyau. Na ma fasa yi, na ma fasa wallahi, raina ya ɓaci, na fasa yin Yarbanci yau wallahi. Allah na fasa yi. Haba. Babu yaren da baya ji a Najeriya. Babu. Duk shugaban ƙasa ba yaren da baya ji. In ka ce baya jin Hausa, ɗan gulma zai je karanta masa da Turanci. Kaga ya ji ko? To Allah ya ce, wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Ku yi adalci wajen yin hukunci a cikin mutane. Babu wani yare, babu wani kaza. Adalci, hatta Kirista an ce ka masa adalci in kai shugaba ne. Babu inda don kai kana musulmi, Bola Ahmad Tinubu, zaka danne wa Kiristoci haƙƙinsu don kai kana musulmi. Musulunci bai karantar da haka ba.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ka ji wasu ayoyin da ka san yanzu a Najeriya ya kamata a yi ta karanta su. Ka ji Allah abin da ya ce, wa aufu bi ahadillah idza ahadtu. Ku cika alƙawari idan kun tabbata kun ɗauki alƙawarin nan. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha faqad ja'altumullaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma tasna'un. Kar ka yadda ka tauye komin kankantan abu idan ka san amana ce ka ɗauke ta. Kar mu manta, amana na da girma. Amana ba abun wasa ba ne. Tafi sura ta 33, Suratul Ahzab, shafin ƙarshe, daga ayan sauran aya 1 Suratul Ahzab ta ƙare. Allah ya ce inna aradna al-amana.
إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما
Man jahula. Kaji ko? Yau za mu ji jahilai da yawa. Bari ka ji, a sai ma Qur'ani ya giya mana gwamnoninmu da shugabanninmu yawancinsu jahilai ne. A sai Qur'ani ya jima da kiransu jahilai. In ka ce ni nace maka jahili, sai na ci wallahi tallahi tuwo ba miya. Kar ka yadda ka ce ni na faɗa. Ka je kana da malami ai, ka ɗauko suran. Shi yasa muke baku namba da su namban da sura. Sunan suran Suratul Ahzab. Akwai yaƙin da aka yi sunan yaƙin sa yaƙin Ahzab. An gane? Yawa. In baka gane ba, ita ce sura ta 33. In baka gane ba, ayan tana shafin ƙarshe ne ma. Daga ayan kuma sauran aya 1 Suratul Ahzab ta ƙare. Allah ya ce musu Allah inna aradnal amanata. Amanan nan shine wannan Qur'ani izu 60. Mun gabato da amana ala samawat, ga sammai innan dukkan su bakwai.
Wanda nisan kowane sama ɗaya zuwa ɗaya, in ji manzon Allah, a gudun doki tafiyan shekara 500 ne. In an ɗauki sama ta ɗaya, in ji annabi, aka saka a sama ta biyu, tamkar ka ɗauki acca ne misali, ka je ka jefa shi a irin sirin ɗin Fantami, ba tare da wanda za ka ce masa ya nemo shi ya san inda ka jefa ba, zai gan shi ma? Haka girman sama ta biyu ta fi ta ɗaya. Haka in ka ɗauki ta ɗaya ta biyu ka saka a uku, haka in ka ɗauki ta ɗaya biyu uku ka saka a huɗu. Amma gaba ɗayansu duk girman su aka ba su amana. Wal jibal, da duwatsu, ka duba girman, wal ard, da ƙasa, ƙasai ma bakwai ne, wal jibal, da duwatsu, fa abaina ay yahmilna, sai suka isa ɗauka. Kai da ƙarshe wa ashfaqana minha, sannan suka yi makirkita saboda tsoro kawai. Amma ɗan adam, shugabanninmu na Najeriya, ku ji da kyau, kuka ce a baku amanar mu, za ku iya? Kun iya? Kun iya? Ba ku iya ba, kuma wallahi ba mu yafe muku ba, sai Allah ya mana hisabi da ku. In kuna so mu yafe muku, to ku wadatar da talakawa da duk abin da ya kamata ya su wadata da shi, za mu iya yafe muku. Amma ba za ka zo ka mana ƙarya ba bayan kana gana mana azaba. Kana ji, a baka dukiyar mu ka raba mana ka cinye, a ƙara mana salari ka ƙi ka ba mu, wallahi sai mu yi magana, wallahi sai mu yi magana. Ƙarya ne, ba wanda isa ya doke ni na kuka don ubansa, wallahi ƙarya ne. Ka doken kuma kana ne kuka, ƙaryanka wallahi. Ka bar ni na koma gefe ne kukar mana, ko in ba sai in huce ba. A Najeriya fa haka ake mana, a doke mu kuma a ce za a hana mu kuka, tsabar an raina mana hankali. Duk suka ƙi. Fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha. Allah ya ce wa hamalaha al-insan. Dan adam sai ya ɗauka ya ce a bashi. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, to me yasa dan adam ya karɓa? Allah ya ce innahu, shi dan adam, kana, ya kasance, zaluman jahula, zaluman jahula, zaluman jahula. Azzalume ne, inji Allah. Yace shugabannin Najeriya duk yawancin su azzalume ne, ba ni na faɗa ba, Allah. Kuma Allah ya ce gaba ɗayan ku yawancin ku jahilai ne ku. In ba jahili ba zai dinka wannan abin da ake a Najeriya nan? Ai an ba mai ilimi a Najeriya mulki, mun gani. Malam Isa Ali Pantami zai yi wannan in shine shugaban kasa? Zai yi wannan? Bai isa ba ma yi wallahi, yayi ma na gani. Daidai da shi ne za su sa shi a gaba su karanta. Shi yasa fa, ka san mene? Kai ƙoƙari ko baka haddace Qur'ani ba, ka iya karanta shi daga bangon dama zuwa hagu. Duk malami ko ɗalibin ilimi, abinda nake faɗa ya sani gaskiya ne. In ka tashi zaka saba wa Allah ko kai wani abun da bai dace ba, ko Kamala Usman nan aran mai dace, wallahi ayan Qur'ani da kanta za ta fito a zuciyarka, ta karanta kanta, ta fassara kanta. Haka hadisin Annabi, daga za ka yi wani abu yanzu, don Allah, mutum zai tinkari zina, ya haddace Qur'ani bai san ayan ta hana zina ba? In kana hafizin Qur'ani, mutum zai tinkari zai sha giya, kana aran baka san ayan ko zalunci? Na'am, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Zaka hada wanda ya sani da wanda bai sani ba? Yasa na gaya muku malamai, in ba kuna so ku sa mu je kiyama da ku a mana hisabi ba, malamai ku fito siyasa. Malamai ku fito me? Siyasa. Ku fito siyasa. Yau tsakani da Allah muke magana. Idan da Sheikh Dr. Malam Akarmakalla Ustaz Hafiz na Allah, Hafiz na Allah, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ko Datta Umar Sani Rijiyar Lemu, ko Datta Abdallah Gadon Kaya, ko Datta Umar Fage, ko Datta ko Prof Makari ko Makarfi ko Makari, haka ne? Dan Allah, wannan ba malaman da muke yi da su kenan a Najeriya ba? Mu cire son zuciya, ba su wani muke ji da su a Najeriya? Ɗaya daga cikin su in shugaban ƙasa ne, za mu shiga wannan wahala? Eh, wallahi ba za mu shiga, saboda ba jahilai ba ne. Duk duniya ta shaidar da wa'annan da na kira ba jahilai ba ne. In kace jahilai ne, hasada ce. Babu wanda zai ga Prof Makari yana karatu kace masa jahili ne. Ƙarya kake, ƙarya kake, wallahi hasada ce. Kowa ya san yayi karatu.
Duk duniya ta ba da shaidan Dr. Umar Fage, kun san shi ko ɗan ɗariƙa ne a Kano yake. Farfesa ne ma yanzu, duk duniya ta ba da shaidan malami ne. Kai ne ba fa malami ne, ya ce muku a waya na ma akwai karatukansa. Irin su in su ne shugabanninmu za mu sha wannan wahala? Ni na sha giya muku, ai na haska muku. Yanzu ko a Gombe ne aka ce Malam Isa Ali Pantami shine gwamnan Gombe. Ba sai an yi kwalta na gol ba ma? Ku an sa mana matsorata. Wallahi in kun yi wasa gida gida za a bi ku ana ajiye muku buhun shinkafa ba ya ka fito ba. Saboda me yasa? Yana ji na ya san ya karanta tarihin sai na Abubakar ya gabatar da kalifancin shi. Irin waɗannan shugabannin, na'am, ba su ba ne muke da su, wani bai san ma sunan sahabi ba. Ba irin shi ba ne wani yaro ya sa shi a makaranta, senata ne fa Malam Usman, senata fa. Ya saka ɗansa a Islamiyya ya dawo yana irin muraja'an sunan annabawa, yana Annabi Adam, Annabi Musa, Annabi Idris, an gane? Ya dawo yana Annabi Jafaru, Annabi Ka'ilu, Annabi wannan Bello, an gane? Sanatan fa yana falonsa yana wanka, yana jin yaro. Yana fitowa da sauri, sanata ne. Ba irin su ba ne suke mulkan mu ba. Ka taba jin Annabi Jafaru? Ka taba jin Annabi Bello? Wallahi yana fitowa ya mari yaron, ya mammare shi, ya harbe shi. Mama ta ce ya haka ke duka yaron ya kiran suna annabawa? Ya ce eh, kin san ya ce Annabi Nuhu ya ce alaihi salam, ya ce Annabi Musa ya ce alaihi salam. To me yasa da iso Annabi Bello da Annabi Jafaru da Annabi Aqilu bai ce alaihi salam ba? Senata bai iya gane Annabi Bello ba annabi ba ne? Annabi Jafaru, akwai Annabi Jafaru? Akwai Annabi Aqilu? Su ne fa irin su ne ba suke mulkan mu fa. Sau nawa aka kira wanda muke ji da su a Najeriya manya a taro a ce ka zo ka karanta Fatiha, akwai wanda aka kira ta karanta tabbatiya da na rantse ko a cikin Attaura babu irin wannan aya tabbata jiman nan baraka ma gane me take faɗa ba. Duk Najeriya fa ana jin ita musulma ne, haka ne? Wai in an zo siyasa kaga suna ƙoƙarin jawo Qur'ani ko za su yi me babu wannan. Ai akwai wani a gari, kun sani ba sai na ce a wani gari ba. Akwai wannan da ake cewa kamata dinu me to da, amma ka zo kana babba kana kamata dinu kamalu. Ganan dai ɗana yana da mai suna Kamalu, gashi can azanne. Ka zo qulillahumma ka gagara karanta, duk mun sani fa. Over top na Najeriya an taɓa bashi ya karanta Fatiha, wallahi bata zo ba. Alhamdulillahi rabbi arrahman kiyomiddin iyyaka na'budu wa dhalin. Ai na ka samu wannan aya? Wace aya ce wannan? Irin shugaban da muke fama da su kenan ko. Idan lokacin campaign ya zo, na giya muku muna da group irin mu mun fi 100 a Najeriya. Wallahi mun fi 100. Kuma ba ma sati sai mun tattauna. Campaign ɗinmu da bana babu jahilin da za mu tsaya mu masa campaign. Baka isa ba don ubanka. Babu shi. Baka da kuma kuɗin da zaka ba mu wallahi balle ka janye hankalin mu. Ka gani nan ne? Wallahi a yanzu ba wai kuɗi yake da shi ba. Bani da kuɗi amma wallahi ba kuɗin zaka bani ya tsorata ni. Wallahi babu shi. Nawa zaka bani? Duk Najeriya akwai wanda ya isa ya iya bani kyautan tiriliyan 1000? To shine kyautan da zaka bani ko in iya miƙa hannu ma in gaisa da kai. Tiriliyan 1000 in ka bani shine zan iya sauraron ka in gaisa da kai. Akwai mai iya kyautan tiriliyan 1000? Talakawa? Qur'ani Allah ya ce muku talakawa? Ku talakawa ne ma fa. Ka je ka samu irin sai na Abubakar, shi dukiyarsa gaba ɗaya bayar ma a taimako. Haka ne? In mutum ya alkhairi za mu faɗa, yin shari wallahi mun faɗa. In za ka gyara ka me? Ka gyara. In ba za ka gyara ba kuma lokaci yana zuwa. Idan gwamna ne yake gana muku azaba yana ganin bashi da zarce, zai dawo ya nemi sanata aiko, to ku ci ubansa a wajen. Kar ma ku fita ku je ku zaɓe shi. Duk wani gwamna a Najeriya wai yana ganin ya gama kujerarsa wata 8, wai yake gana muku azaba, yake cin uban kansa, yake cin uba fa, ba wai uban mutane yake ci ba. Zai zo ya ce zai tsaya sanata. Ai duk gwamnonin sun sauka a gwamna, me suke ce za su nema? Ku caka shi ta kai, ku bi shi da duwatsu ku tsine masa. Shine kawai abin da za ku musu, ku dinka su a gane cewa fa an waye an farfado. Wai ai yanzu tunda ina tenuwa na ƙarshe ne, bari in ci ubansu. Ka ci ubanka dai. Mu ba mai cin ubanmu wallahi. Wanda zai ci ubanmu mutum ɗaya ne a duk duniya, shine Allah.
Amma ba wani kana mutum muna mutum ka ce wa za ka ci ubanmu da wahala, za ka ci ubanka da wahala ne. Muna nan, wallahi muna nan. Yawwa, muna nan. Yawwa. A bassa da kayansa. Kar ku taya shi ɗagawa. A bassa. Shi kawai a bar mai kayansa. Ba mai taya shi. Lokacin da kake runguman kayanka na jahannama, an jefa shi a cikin wutar jahannama mai tafiyan shekara 70,000, sai ka ɗauko a kayi a kafaɗa za ka leƙo da shi wutar jahannama. Mu muna can aljanna da matan nan da aran mai jawo ɗazu ko? Yawwa, ɗaya ka bata hannu, ɗaya ka bata ƙafa, ɗaya ka miƙa mata kayi, ɗaya tana zuba maka madara a baki, sai ka cewa daga cikin su kunna min ɗaya shegen nan in ganshi. To anan za mu ganka. Anan wallahi a majigi za mu ganka. Ah, ga can autar jahannama yana ƙonewa dan matsiyata. To tun kafin aka wannan ka gyara, wallahi ka gyara.
Nan gani nan bari dumamin maiya.
To ka gani? Yau. Ka san Allah, ka ganin nan? Wallahi ko yanzu na mutu na more duniya. Wallahi. Ka giya min abun da ake hawa a duniya wanda ban hau ba yanzu. Na hau keke, na hau mashin, na hau mota wanda watakila tun da aka haife ka ma baka hau irin ta ba. Ko ba ka bane? Na hau jirgi, na hau guda huɗu. Ko? Ai kai ka sani baka da matan da nake da shi ma. Kana nan da mata ɗaya kamar mayya? Duk yawancin su yan bokon nan matan su ɗaya ne, haka ne? Dala mata na nawa? Dala nawa ne? Wallahi mata na huɗu. Ba wai ina faɗa a babin wai raha bace. Mata na nawa? Hudu. Kai matar ka ɗaya kamar fitilan Vespa. A ka dage ka ƙaro su zama biyu. Haka ne? To ka giya min duk abin da ake faɗa na more rayuwar duniya da Annabi ya faɗa, a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atun salihah ko? Ka giya min abin da ake faɗa a rayuwar duniya da ake morewa wanda mu yanzu ba mu more shi ba, kira min suna mu. Ka san ƙarshen morewa da nake ji a duniya? Wallahi Allah ya sani ba abun da nafi jin daɗi a duniya irin in dinka ana jamin Qur'ani ina fassarawa. Wallahi duk duniya ba abun da ya fi min shi daɗi. Wallahi babu. Don duk matsayin da na san na taka a duniya, wannan Qur'anin da shi ya kai mu. Don Qur'ani ba mu muke masa gata ba, shi yake mana gata. Wallahi kar ka zata wannan abun da muke Qur'ani gata, a'a. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiyar rahman bil ghaibi. An gane? Amma insha Allah duk lokacin da na samu lokaci za mu dawo nan karatu. Ba muna gayyatan wani lokaci jami'an tsaro ko su malamai su suna dan nasiha a nan ba. Na rantse da Allah har gwamnoni sai mun gayyato nan. Ka zo ka yi nasiha. Ka shirya. An ji za mu dauta za ka ji mun gayyato senata ko ɗan majalisa. Ai kai musulmi ne. Ba yi na fara ba annabi cewa balligu anni wal kar ka yadda mu gayyato ka ce mana kai ba malami ba ne, ƙarya kake. Ka iya hawa kan wani tsani aika ce a zaɓe ka ko? Haka ne, kuma ka tara mutanen da suka fi wannan mutanen na gabana. Don haka a nan za ka zo ka zanna sai kai wa'azi. Sai ku nema mana list ɗinsu, wallahi tallahi a Najeriya ko a wanne state mutum yake ko ƙasa, na rantse sai mun sanar mun gayyaci gwamnan state kaza da mataimakinsa, waye su za su yi nasiha a waje, sai an yada a duniya. In ka zuwa kai ka sani, mu dai mun gayyace ka. Haka ne, wata rana sai ka ji gwamna ya zo nan kawai zai yi wa'azi, ko gwamna wanda state ne, oho, ko ka sani. Mu ji ka zo kai ma ka ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, an gane. Amma fa wani wannan muqaddaman ma kafin ya zo nan ya iya faɗanta, wallahi sai ya wata shida yana kirami. Haka ne, sai ka zo. Ba dai kun iya tsayawa a gaban mu ku ce mu zaɓe ku ba, to ku zo ku yi wa'azi ma. Ba wanda kuke rema sai malamin mu, sai malamin mu. Mu ba mu ce kun raina mu kona ba, saboda mu ba kowa bane, ko mu almajirai ne. Amma bare yiwu malamin mu su fito akan mumbari su ce a zaɓe ku kuma su yi kwamba. Ka duba wannan bawan Allah fa, duk malamin mu Najeriya ba wanda ba su suka yi zama da shugaban kasa akan a cire tallafi ba ko? Tsabar ya raina musu hankali, ya raina kowa hankali a ƙasar. An cire tallafin? Kuɗin ma ƙaruwa yake. Malamai ku gane cewa shugaban ƙasa ya raina muku hankali, in ba ku sani ba ku sani. Ya raina wa kowa hankali.
Wannan renin hankali ne. Amma wata rana za ku ji insha Allah a gidan TV ko me an gayyaci shugaban ƙasa zai yi wa'azin ƙasa. Ba shugaban ƙasa ba ne shi? To sai yayi wa'azin ƙasa. Ayin sun tashi suna neman wani babu ƙauyen da ba sa zuwa campaign, haka ne? Ko wa'azin ƙasa kai, wallahi yau da za a gayyaci wa'azin ƙasa Gombe nan, na rantse da Allah kila in ban da shi gwamnan Gombe da zai je wajen ko ya turo wakili ma wataƙila. Wallahi ba za ka ga wani gwamnan wani state ya biyo wa'azin ƙasan ba. Haka ne? Haka ne? Idan za a yi taron siyasa a stadium fa, za su zo ko ba za su zo ba? Za su ba da kyautan mota ko ba za su bayar ba? Za su ba da kyautan kuɗi ko ba za su bayar ba? Ka giya min wani state ne ake taro a stadium ana taron ba da kyauta wa wani addini motoci? Motar da muke da shi a ƙungiyar Izala ta Bolari ko AC ba ta da shi, wallahi ba ta da AC. Haka ne? Motar 'yan ƙwallo fa tana da AC ko ba ta da shi? Motar 'yan iskan gari fa? Yanzu shi kansa ɗan siyasa idan ya je shi masallacin Bolari, sanata yake ko waye, ba da jiniya yake zuwa ba? Baya ganin motar da za a aikin addinin Allah ne a masallacin Bolari ko masallacin sarki ko masallacin mu na goro nan? Ba sa ganin motocin da irinsu. Ka duba irin kumbai da suke su zuwa can, malamai da mabiya a dai wayannan iskan mutanen su daina mana hankali fa. Ba za ka taɓa jin sun ba da kyautar mota ba. Wawa addini sun bayar da wahala sai wani da wani. Allah ya saka irin Alhaji Dan Juma Goje, irin su Sheikh ne za a ce kowa ne? Alhaji Bello Balacin Kapoyin. Ka duba masallacin da suke ginawa a garin Gombe, irin su muna da su, ba mun ce duka kowa ne tsinanne ba ko? Alhaji Dan Juma Goje ya gina masallacin da duk North East ma ba irinsa, shine masallacin sarkin Gombe, shi ya gina shi. A nan hera gwaran kai taku 100 ya gina wani masallaci, rabuwa ne ya gan shi tun ina Madina, a nan kusa yake. So haka je ka ce kuma ya bani kuɗi don ai na sa abin da za ku faɗa kenan. Tirela nawa ya raba na taki? 54. Kai kaɗai gayya ne Alhaji Dan Juma Goje. Kai ma ka fito ka raba, sai ai bayani ko? Ba ka ɓoye ba. Manna'in lil khairi mu'tadin asim kenan. Sai yana hana ayi alkhairi. Shi ba zai yi ba kuma ya hana ayi. Kai ku saurara albishirinku. Na ji kishin kishin. Alhaji Bello Balatin kafin Juma'a mai zuwa zai ƙara yi wa talakawan Najeriya Gombe, ai Najeriya ma za mu ce. Amma ma Najeriya ne. Liyafan kuɗi daga mai 10,000 sai mai 50,000. Allah ya ƙara dukiyarka albarka. Ni dai Allah ya sani ban taɓa ganin shi ba ko ido da ido ban taɓa ganin shi ba ma. Kuma ni ban faɗi magana nan don ka bani ko sisi ba, don saboda bana buƙata. Bana buƙata saboda ni ma yanzu mai bayarwa ne. Allah ya sa mu yi don Allah. Irin su duk inda muka ji labarin Allah sai mu yi magana. An gane ko? Akwai irin su da yawa a wannan garin. Wasu suna yi a ɓoye ba don a sani ba. Wasu kuma suna yi suna faɗa, amma Ƙur'ani bai hana ba fa. Ƙur'ani bai hana in kai sadaka a sanar ba. An gane ko? Yawwa, nassin aya ne. Don wanda ba sa yi su yi, Allah ya ba da wannan dama. An gane? Ku ciyar a gani, ku ciyar ku ɓoye, duk addini ya yarda da shi. Muna ganewa? Yau masallacinmu nan biyatti, masallacin sarki, masallacin waye-waye, in za a samu masu kuɗi mutum 10, kowa ya ware naira miliyan 1 a taimaki talakawa da abinci, da mun fita daga wannan ƙangin. Ya zan ku bar musu kayansu ba. Wallahi ku bar musu kayansu. An gane? Za su zo da shi a wuyansu, wa kullu insanin alzannahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alayha wa la taziru waziratu wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Kaji dai Qur'ani ne ko? Ko waƙa na kawo? Me na karanta? Ayan waye ne? Gaskiya ne ko ƙarya ne? Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ba ma wa'azin mu don ka.